Gwamnatin jihar Zamfara za ta kashe naira biliyan 1 a filin wasa na tunawa da Sardaunan Sokoto. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun dakatar da tattaunawa da 'yan bindiga. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Yari, ya yi alƙawarin goyon bayan yaƙi da 'yan bindiga da gwamnan jihar Zamfara ke yi. Gwamnatin Najeriya ta roƙi ma'aikatan gine-gine da su ajiye yajin aikin da suka shirya. Wata mata ta haifi 'ya'ya shidda bayan share shekaru 13 babu haihuwa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarin tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta kashe sama da naira biliyan 1 don inganta babban filin wasa na tunawa da Sardaunan Sokoto da ke Gusau. Kwamishinan matasa da ci gaban wasanni na jihar, Alhaji Tasi'u Shinkafi, ne ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci aikin da ke gudana a filin wasan. A cewar sanarwar da jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar, Malam Suleiman Aliyu Gusau, ya raba manema labarai, ya ce aikin filin wasan na ɗaya daga cikin manyan ayyuka guda biyu da gwamnatin Dauda Lawan ke aiwatarwa a ma'aikatar. Tuni gwamna Lawan ya bayar da ayyukan sama da biliyan 1, kuma ana sa ran kammala su nan da watanni 4 masu zuwa. Ya ce daga cikin ayyukan da gwamnatin jihar ke aiwatarwa a ƙarƙashin ma'aikatar akwai gyaran sansanin masu yi wa ƙasa hidima na dindindin da inganta shi da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Ana sa ran ƙarin ayyukan ci gaban matasa daga gwamnatin. Gwamnonin yankin Arewa maso Yamma sun yi alƙawarin yin aiki tare da ɗaukar hanyar da ta dace wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da ke addabar yankin. Sun kuma dakatar da duk wata tattaunawa da 'yan fashi da 'yan ta'adda a jihohin. Gwamna Dikko Raɗa na jihar Katsina ne ya bayyana hakan a yayin bikin ƙaddamar da ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta jihar Zamfara a ranar Laraba a Gusau. Ya ce a cikin shekaru 10 da suka wuce, hare-haren 'yan fashi, garkuwa da mutane, satar shanu da sauran miyagun ayyuka sun mamaye yankin. Raɗa ya ce ingantacciyar haɗin gwiwa da kuma ɗaukar matakai bai ɗaya da jihohin za su yi zai taimaka matuƙa wajen magance matsalar rashin tsaro da samar da zaman lafiya a yankin. Ya ce mun amince da mu yi wa kanmu yaƙi da 'yan fashi da sauran laifuka da kuma dakatar da duk wata tattaunawa da duk wani mai laifi, amma wanda suka miƙa wuya suka rungumi zaman lafiya za su shigo cikin al'umma. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawan, ta jagoranci sauran mata a jihar wajen walimar da ta shirya domin samun nasarar da gwamna Dauda Lawan ya yi a kotun koli. Ta kuma jaddada aniyar gwamnatin Dauda Lawan na inganta lafiyar mata da ƙananan yara, inda ta ce gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin mata masu juna biyu har zuwa haihuwarsu. Ta kuma yi masu alƙawarin ba za a bar su a baya ba wajen shan roman dimokuraɗiyya a jihar. Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ya sha alwashin haɗa kai da gwamnatin jihar Zamfara a ƙoƙarin da take yi na ganin an ceto jihar daga barazanar 'yan bindiga. Ya yi wannan alƙawarin ne a wajen ƙaddamar da jami'an tsaro na kare al'umma a jihar Zamfara, wato askarawa, a wani shiri na gwamnatin Dauda Lawan na tabbatar da tsaron jihar da aka gudanar a ranar Laraba a Gusau. A cewarsa, babu wani shugaba da zai farin ciki idan aka ɓarnatar da rayuka da dukiyoyin al'ummarsa ta hanyar miyagu. Yari ya ce rashin tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma ba za su tabbatar da gudanar da harkokin siyasa cikin kwanciyar hankali ba, har ma da inganta harkokin addini da tattalin arziki na rayuwa. Yana mai jaddada cewa wannan ne ya sa ya himmantu a majalisar dattawa a fannin tsaro. Tawagar da ta wakilce shi ta ƙunshi Sanata Tijjani Yahaya Odi, shugaban ƙungiyar siyasa ta AA Yari, Honorable Lawal M. Liman, da mamban majalisar wakilai mai wakiltar Anka da Talata Mafara, Honorable Isa Muhammad Anka, da sakataren kwamitin yaɗa labarai na ƙungiyar, Alhaji Ibrahim Mai Gandi dan malikin gidan Goga. Tsohon gwamnan ya bayyana gamsuwarsa da matakan da gwamna Dauda Lawan ke ɗauka na tabbatar da tsaro a jihar. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga ma'aikatan gine-gine a ƙasar nan da su yi watsi da shirin suna fara yajin aikin gargaɗi a faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan ƙwadago da samar da aikin yi, Nkiru Onyejocha, ta yi wannan roƙon ne a ranar Laraba a Abuja, yayin wani taron da aka kira don warware takaddamar da ke tsakanin ma'aikata da ma'aikatansu. Ma'aikatan da ke ƙarƙashin ƙungiyar National Union of Civil Engineering Construction, Furniture and Woodwork da gine-gine da manyan ma'aikatan injiniyoyi Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne ƙungiyoyin gine-gine suka yi barazanar shiga yajin aiki a faɗin ƙasar nan idan har ba a biya musu buƙatunsu ba. Ma'aikatan sun zargi ma'aikatansu ƙungiyar ma'aikatan gine-gine da injiniyoyi ta Najeriya da ƙin aiwatar da kyautar albashi ga ma'aikatan a masana'antar gine-gine. Idan dai za a iya tunawa, bayar da kyautar 35,000 yarjejeniya ce da aka cimma tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago domin daƙile illolin cire tallafin man fetur. Onyejocha ta buƙaci ma'aikatan da su yi watsi da yajin aikin gargaɗi da suka shirya yi tare da ba da damar warware takaddamar ta hanyar tattaunawa. Kuna kallon labarun ne a gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta kashe naira biliyan 1 a filin wasa na tunawa da Sardaunan Sokoto. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun dakatar da tattaunawa da 'yan bindiga. Haka ma kun cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Yari, ya yi alkawarin goyon bayan yaƙi da 'yan bindiga da gwamnatin jihar Zamfara ke yi. Gwamnatin Najeriya ta roƙi ma'aikatan gine-gine da su ajiye yajin aikin da suka shirya. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa wata mata ta haifi 'ya'ya shidda bayan share shekaru 13 babu haihuwa. A dakace mu.
Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi. Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi. Ganyen shayin BGT ya zo kaloli da dama. Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi. Akwai Moringa BGT, ginger na da daɗi. Black tea ga green tea na BGT mai daɗi. Zoɓo ma BGT yana da daɗi. Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi. Ku je ku nemo BGT ku sha, yana da daɗi. Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi.
Ku garzaya kasuwanni, kantuna da shagunan da ke kusa da ku domin sayan ganyen shayin BGT.
Ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08062243695 ko kuma 07037693767.
Ganyen shayin BGT akwai shi da daɗi.
Barkanmu da dawowa. Jam'iyyar PDP ta naɗa Amina Arong a matsayin shugabar mata ta ƙasa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a Abuja. Mr. Ologunagba ya ce Arong, wadda ta fito daga jihar Cross River, ta kasance fitacciyar mai wayar da kan mata. Ya bayyana ƙwarin gwiwa da gogewar da take da shi zai kawo ci gaba a matsayinta na shugabar mata. Ologunagba ya ce Arong, wadda za ta cika wa'adin tsohuwar shugabar mata ta ƙasa, Farfesa Stella Effah-Attoe, wacce ta rasu a ranar 29 ga watan Oktoba. Jam'iyyar PDP tana taya sabuwar shugabar mata ta ƙasa murna tare da buƙatar nuna gogewarta da take da shi wajen yin aiki tare da sauran mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa domin ci gaba da samun kwanciyar hankali da ci gaban nasarar babbar jam'iyyar. Wata mata a Najeriya ta haifi 'ya'ya shida bayan share shekaru 13 da rashin haihuwa. Mr. Ifeanyi, wacce ta fito daga ƙaramar hukumar Ohaozara, ta haifi jariran ne a ranar Litinin 29 ga watan Janairu shekarar 2024 a asibitin ƙasa da ke Abuja. Da take magana a ranar Laraba a Abuja, Mr. Ifeanyi ta ce ta haifi jariran mata huɗu da maza biyu bayan an yi mata tiyatar in vitro fertilization. Mahaifiyar, wacce ta haifi jariran a cikin makonni 30 ta hanyar sashen cesarean, ta ce a zahiri tana tsammanin za ta iya haihuwa, amma lokacin haihuwar ta gano cewa akwai jarirai shida. Da take bayar da labarin abin da ya faru, ta ce ta yi aure a ranar 3 ga watan Afrilun shekarar 2010 kamar kowane mutum, kuma tana sa ran haihuwa nan take. A fagen kasuwanci kuma, za ku ji cewa bankin First Bank ya naɗa Otedola a matsayin shugaban hukumar gudanarwa. A ranar Laraba da ta gabata ne bankin ya naɗa Mr. Olufemi Otedola a matsayin sabon shugaban hukumar gudanarwa na bankin. Kamfanin ya sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren kamfanin, Adewale Arogundade, kuma aka aike ta zuwa hukumar kula da canji da ke Lagos. Naɗin dai ya zo ne bayan taron kwamitin gudanarwa na kamfanin. Arogundade ya ce Otedola ya gaji shugaban hukumar mai barin gado, Alhaji Ahmad Abdullahi. Ya bayyana cewa an naɗa sabon shugaban hukumar a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2023 a matsayin daraktan zartarwa. Sakataren kamfanin ya bayyana Otedola a matsayin ɗan kasuwa mai hangen nesa tare da tarihin kasuwanci. Ya ce kamfaninsa na farko a fannin mai da iskar gas ya fara ne da kamfanin man fetur na Zion Petroleum and Gas Limited, wanda hakan ya kawo cikas da sake fasalin ƙa'idoji a masana'antar. Daga nan ne ya fara sanya hannun jari mai yawa a kamfanin man fetur na Afirka a watan Mayu na shekarar 2007, kuma ya zama shugaban hukumar a ranar 25 ga watan Mayu na shekarar 2007. A fagen wasanni kuma za ku cewa 'yar wasan Super Falcons ta Najeriya, Oshoala, ta bar ƙungiyar Barcelona zuwa Bay FC da ke ƙasar Amurka. 'Yar wasan Super Falcons Asisat Oshoala ta bar ƙungiyar FC Barcelona Femení ta koma sabuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasa Bay FC da ke ƙasar Amurka. Ƙungiyar Femení ta Barcelona ta tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, 1 ga watan Fabrairun shekarar 2024. A cewar sanarwar, tauraruwar ta Najeriya, wadda kwantiragin ta zai ƙare a ranar 30 ga watan Yuni na shekarar 2024, za ta koma Amurka a matsayin 'yar wasan Bay FC. 'Yar Najeriya mai wasa a ƙungiyar Barcelona ta mata ta ci ƙwallaye 117 a cikin shekaru 6, jimlar cikakken kakar wasanni huɗu da rabi. Wannan ya sanya Oshoala a matsayin wadda ta fi cin ƙwallo ta huɗu a ƙungiyar ƙwararrun mata bayan Alexia, Jenni Hermoso da Sonia Bermudez. Asisat ta kuma taka leda a lokacin bazara a watan Janairun shekarar 2019, kuma ta zura ƙwallaye takwas a wasanni 11. A cikin cikakkiyar kakarta ta farko shekarar 2019 zuwa 2020, ta ci ƙwallaye 30 a wasanni 22, sannan ta ci ƙwallaye 22 a wasanni 31 a kakar wasa ta shekarar 2020 zuwa 2021, da ƙwallaye 22 a wasanni 28 a kakar shekarar 2021 zuwa 2022. A shekarar 2022 zuwa 2023 shine cikar kakarta ta ƙarshe, lokacin da ta zura ƙwallaye 27 a wasanni 40, kuma ta zura ƙwallaye 8 a wasanni 14. Ya zuwa yanzu wannan kakar ta shekarar 2023 zuwa 2024, Oshoala ta lashe kofuna 14, inda 'yar wasan ta Afirka ta lashe gasar zakarun Turai biyu, wasar La Liga huɗu, sai kuma Copa del Rey uku, sai Spanish Super Cup huɗu da kuma Catalan Cup ɗaya. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara za ta kashe naira biliyan 1 a filin wasa na tunawa da Sardaunan Sokoto da ke nan Gusau. Gwamnonin Arewa maso yamma sun dakatar da tattaunawa da 'yan bindiga. Haka ma kun cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Yari, ya yi alkawarin goyon bayan yaƙi da 'yan bindiga da gwamnatin jihar Zamfara ke yi. Gwamnatin Najeriya ta roƙi ma'aikatan gine-gine da su ajiye yajin aikin da suka shirya. Da ƙarshe kuma kun cewa wata mata ta haifi 'ya'ya shidda bayan share shekaru 13 babu haihuwa. Amma dai waɗanda suka hidimar labarun, sai da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.